To barkanmu da dawowa. Aƙalla sama da gidaje 1,000 ne ke cikin hatsarin rushewa a sanadin zaizayar ƙasa sakamakon rashin hanyar ruwa a yankin 'yan mata da Darerawa duka a ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano. Al'ummar yankin unguwannin na cikin barazanar rasa muhallinsu. Ko da yake ma tuntuni wasu sun bar muhallin nasu sakamakon rushewar da gidajen nasu ya yi. Mutanen unguwannin sun bayyana cewar ruwa na mamaye unguwar, wanda idan ana ruwa har ta kai ko ƙofar gida mutum baya iya fitowa. Duk da haka ma ruwan na shiga cikin gidajensu da ɗakunansu, wanda yake musu ɓarna mai tarin yawa. Tsawon shekaru 5 kenan al'ummar wannan yanki ke fama da wannan matsala ta rashin hanyar ruwa, kuma sun miƙa kokensu ga shugaban ƙaramar hukumar Fagge, sai dai har yanzu ba a ɗauki wani mataki a kai ba, kamar yadda al'ummar suka bayyana.
Muna buƙatar gwamnati ta taimaka ta duba halin da muke ciki a wannan wajaje na zama namu, saboda ruwa ne wanda yake taho mana daga wani nisan duniya. Wannan ruwan yana tahowa tun daga wajen kusa da mil 9. Ruwan yana gangarowa yana biyo cikin unguwanni, yana shigo mana nan wajen, ya fi ƙarfinmu, yana kawo mana zaizaya sakamakon ƙasar da muke da ita a wajen ba ta da ƙwari.
Ruwa takura mana, ramuka ga shi duk ya takura mana. Ga marayu, gidaje na neman faɗuwa, rami ya samu gaba, a taimaka mana, a tallafa mana. Yaran mu duk sun nema, to kuma ga abin shiru. Wallahi ruwan gashi har cikin gida ma, har ɗakuna duk shiga mana yake ruwan. Wallahi kwaɗina ma duk shiga ake suke yi gashi nan. Gwamnati ta taimaka mana, a yi mana agaji.
Aka ce ana ruwa sai dai mu kwana a tsaye da fargabar zube-zuben gidaje da yake muke fama da shi.
Lamarin da yi har ta kai ƙananan yara a unguwannin ko makaranta ba sa zuwa, musamman idan ya kasance damuna ta sauka a duk shekara. Matukar an yi ruwa a ranar, kamar yadda yaran suka bayyana.
Darerawa.
Wace unguwa, wace makaranta kike zuwa?
Sula Camba. Saboda ruwa ya cika mana unguwa.
Sunana Hauwa Ahmed. Mu a wannan yankin da muke, in an yi ruwan sama ba ma makaranta ba ko cefane ban ma iya zuwa. Sai saboda zaizayar ƙasa, ruwa ko ta ina, kai wasu gidajen ma ta tsakankanin bulo ruwa shigo musu gida, ruwa shigo musu gida yake yi. Muna so gwamnati da 'yan ƙaramar hukuma duk a haɗo a zo a taimake mu. Saboda yara da marayu da talaka duk sun fi ma yawanci a unguwan nan. Ni nan ina zuwa Bokabo.
Sunana Muhammad Darerawa, ba ma zuwa saboda ruwa ya zagaye unguwai, saboda fitowa ma ba ma iya fitowa.
Abdullahi Umar shine shugaban ƙungiyar samar da ci gaban al'umma a unguwar Darerawa da Zangon Bare-bari, ya bayyana cewar suna cikin barazana da tashin hankali la'akari da yanayin da al'umma suke ciki a yankin, kuma sun yi iya ƙoƙarinsu na ganin mahukunta sun ɗauki mataki sanadin al'amarin ya fi ƙarfin al'ummar unguwannin.
Cin ruwa da zaizayar ƙasa ne ya taso shi gaba cikin 'yan shekaru da ba su gaza 5 ba. Wannan barazana ba ƙaramin tashin hankali da ibtila'i ba ne ba, wanda ya fi ƙarfin al'ummar ko kuma mazauna wannan unguwa. Wannan shine dalilin da ya sa muke ƙoƙari mu ga cewa hukumomin da abin ya shafa da waɗanda Allah ya hore mawa sun shigo sun ba da gudunmawa domin a ceto rayukan al'umma da dukiyoyinsu daga halaka. Mun yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewa shugabannin ƙananan hukumomi sun san da wannan matsala, kuma alhamdulillahi tabbas sun san da ita, domin kuwa shugaban ƙaramar hukumar Fagge da kanshi ya zo nan har sau biyu ya ga wannan guri, ya kuma yi mana alƙawarin cewa zai yi duk mai yiwuwa kamar shekara 2 kenan yanzu zuwa 2.5 tun ma abin bai kai haka ba.
Mujallar Matashiya ta tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Abdullahi Muhammad Shehi, yayin da muka kira shi kuwa ya yanke kiranmu. Daga bisani kuma ya kashe wayarsa ɗungurungum. Haka zalika mun tuntuɓi ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Tukur Muhammad, wanda ya bayyana mana cewar har yanzu gwamnatin Kano bata ba su kuɗin da za su yi ayyuka a mazaɓinsu ba, illa ƙoƙarin da yake yi daga aljihunsa.
Aikin constituency project da ake ba ɗan majalisa duk shekara, aikin miliyan 100, namu na Musa ba a bamu ba, kamar namu na Fagge aka ba ko naira ce ba a ba mu ba. A ɓangaren arewacin ƙasar muna da matsalolin zaizayar ƙasa ne ba ƙarami ba. A ƙarami ba, gurare ne daban-daban iya dare ramin ƴaƴan matan akalla wajen zaizayar ƙasa har wajen yanzu wannan zai particularly yanzu haka akwai aikin da na sa wallahi zai.
Wasu ba wai a gwamnati. Ina jin ne an ka je Kwacira akwai wajen zai ƙasar yawa, dole in ka ɗan taɓa nan ka taɓa can, kuma su riƙe sati amma kamar yadda na gaya ma constituency project har yanzu mun ko naira ce ba a bamu. Yau amma dai we are feeling our best wallahi, muna iya ƙoƙari abin da yake muke ganin za mu iya a cikin mu. Yanzu wannan na bayan suna can da za ku je mandi ka gani, za ka gani ni personally nake aikin wallahi, ba ofisa da kuɗin dan ba a gwamnati.
Ya ƙara da cewa akwai wasu wuraren da ke fama da zaizayar ƙasa a yankin na Fagge ta Arewa, sai dai yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya magancewa al'ummar daga aljihunsa.